Ne auni ɗan yatsa a duk sanda rai.
Wallahi ba, wallahi cuce wallahi. Haba, me muka ma? Me muka ma? Dan Allah da ni.
Dan an ɗara.
Dan abin da muke samu a gidan nan. Ka zo ka samu in ciki a ciki.
Ai, dan ma an ɗara.
Ka kashe Alhaji.
Ka faɗa mana gaskiya tun da wuri. Kar ka wahalar da mu kuma ka wahalar da kanka.
Wallahi tallahi ba ni ba ne, ban san komai ba akan wannan abin da ya faru.
Ya kamata ka amsa laifinka tun da wuri. Mun gaji da ɓata mana lokaci da kake. Idan kuma ba haka ba, za mu tafi da kai inda za mu tuhume ka da kyau da kyau, inda za ka yi bayani da bakinka.
Ni yallaɓai, ina ganin abin da ya fi kamata kawai ku tafi da shi. A je can ofis sai a ci gaba da bincike a gano yadda yake kasancewa. Kawai abin da ya fi kenan.
A karya shi. Wallahi. Wallahi kai. Wallahi mun ku ne.
Wallahi.
Ka kashe mana uban gida.
Ok, amma kun ce akwai ya mace a gidan nan. Tana ina?
Hakika akwai. Tana ciki ta suma.
Za mu buƙaci ganinta duk da haka.
Shikenan, ba matsala, za ku iya ganinta.
Amu alaiki salam.
Ranka daɗe, ga fayil ɗin nan. Gwaje-gwajen likitocin ya fito game da gawan nan.
Ok. Ba matsala, ina so ki je ki shigo mana shi.
Ok, sir.
Samir, don Allah kar ka wahalar da mu. Ƙwara tun da wuri ka amsa laifinka, saboda dukkan wata hujja ta bayyana mana cewa kai ne ka kashe shi.
Yallaɓai, ba ni na kashe shi ba. Ni ma ihun shi na ji. Ina zuwa kawai na ga an caka mai wuƙa.
Ka adana bayananka. Za su iya taimaka maka a kotu, amma ba a nan ba.
Yallaɓai, iya gaskiya ta kenan, ban san komai ba akan mutuwan Abba na.
Ba za ka san komai ba mana, saboda idonka ya rufe, ka matsu ka ci gado ko? Shikenan, tun da ka yi taurin kai. Wane ne wanda kake zargin shi ne ya kashe shi?
Ba kowa, amma ni dai ba ni na kashe shi ba.
Shikenan. Hajiya, ki haƙuri, duk da cewa wannan wani abu ne marar daɗi, amma babu yanda muka iya.
A gaskiya Samir ya cuce mu. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya isa. Allah ya isa tsakaninmu da Samir.
Daga cikin abokanan mu'amalar Alhaji ko kuma daga cikin danginsa, babu wani wanda kika sani wanda suka yi takun saƙa da shi?
A gaskiya babu. Ni ban taɓa jin sun yi takun saƙa da wani ba.
Ko da a cikin maƙwabta ne, babu wani wanda yake jin haushin Alhaji?
Gaskiya ba wani wanda yake jin haushin Alhaji.
Sai dai da yake wannan wani ɓoyayyen al'amari ne, amma dai a zahiri Alhaji ba shi da abokin rigima. Yana zama lafiya da kowa.
I'm very sorry. Daga cikin danginku babu wani wanda yake adawa da aurenku da shi?
A gaskiya babu. A cikin danginmu ma kowa yana farin ciki da wannan auren.
Ok, shikenan. Wane ne shi wannan a cikin gidan nan?
Wannan na Iraki kenan, shine mai gadin gidan.
Malam na Iraki, ko za ka iya faɗa mana wani abin da ka sani akan mutuwar Alhaji?
Wallahi ba abin da na sani. Kawai ina ɗaki, Hajiya ta je ta taso ni, ta ce in zo. Muna zuwa na ga Samiru da wuƙa a hannunsa, Alhaji a kwance a ƙasa. Abin da na gani kenan. Wallahi iya abin da na sani kenan.
Shikenan. Hajiya, wane ne Haruna? Tunda muka zo jiya ban gan shi ba.
Haruna ƙanin Alhaji ne, amma ba a nan gidan yake da zama ba. In an jima ba mamaki ka gan shi ya zo.
Ba shi da mutunci. Haruna ba shi da mutunci. Duk abin da Alhaji yake ma Haruna a gidan nan, amma Haruna baya gani.
Ok, shikenan. Ina so zan duba cikin gidan, musamman ma ɗakin Alhaji, su ɗakin Samir.
Babu matsala, za ka iya shiga.
Hajiya, bari nuna masa.
Mizani aikinsa ne auni.
Labai, sai kuma wannan ɗaki, ban ɗaki nan, wannan ban ɗaki shi ma ya kamata a duba.
Sai hanya ba a bi ta daidai ba. Mizani. Kintace cikin hankali kwance. Haja ce siyana ta sai dace. Mai ƙarfi shine yake ƙwace.
Ni fa ina zargin Haruna. Na fi zargin Haruna shi wannan kisan.
Ka adana mana duk wannan bayanan naka, za ka mana duka bayanin nan a kotu.
A'a. Zuciya ta ce take ayyana wani abu.
Ha, ba dai ka san wani abu a kai ba? Kar ka damu.
Ba abin da na sani.
No, bincike zai biyo, idan har ya biyo duk wannan abubuwan da ka faɗa za ka maimaita su.
Ni ma mai kai ne ma. Mai kai ne. Abin nan ba shirin muke ba. Ga nan.
Zani aikinsa ne auni. Ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni.
Ok, Hajiya, to ni zan tafi. Idan akwai wani abu za mu dawo ko kuma za mu kirawo.
To shikenan, mun gode.
Thank you.
Masha Allah.
Sabir ya cuce mu. Sabir, Sabir ka cuce mu wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilaihi raji'un.
Tace cikin hankali kwance. Haja ce siyana ta sai
Na Iraki kuma ina yi? Malam, lafiya? Na ganka ka fito inside my house.
Haruna ko?
Eh, ƙwarai kuwa, baka yi kuskure ba ko kaɗan.
Kanan Alhaji ko?
Ai amsa ma ka bayar, ba tambaya kai ba. Lafiya?
Dama ina son ganin ka. Ina so zan maka wasu tambayoyi.
A to ni tambayoyi, I'm ready, you are talking, I am ready. Ko sun kai mota irin hoho ɗin nan zazzago su. Duk barje masu baka ansa.
Me ka sani dangane da mutuwar Alhaji?
Baban Allah, yanzu kai na ganka a kaya haka kuma sai ka nemi so kake ne shaidar zir? Shaidar zir kake so in zo in yi? Me ya haɗa ni da maganar wani ka tambaye ni me na sani akan mutuwa Alhaji? To ni ba na shaidar zir.
Abin da nake nufi, ko da a masallaci ba su taɓa samun matsala da wani ba?
Kai ku kaji ka. Yanzu bawan Allah, a ce mutum ya mutu saboda rayin hankali, a ce sai a masallaci ma zai nemi abokin rigima? Bawan Allah, anya kwakwalwarka kalau take? Amma dai kai wallahi wannan ina ga wallahi daga ƙauye izu wannan ya mafi ni ƙauye wallahi. A rasa ina mutum zai faɗa zai wani rikici da rayin hankali sai a masallaci. Ah, ka gare.
Wakina?
Na'am, barka dai.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ya abubuwa?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Yauwa, dama na san dama na so in maka na so dama za mu haɗu da kai, akwai wasu batutuwa da za mu tattauna.
Na'am.
Dangane da Samir.
Na'am.
Na san Samir abokinka ne.
Na'am.
To yanayin shakuwanku da na gani kai da shi, to shine nake so ko akwai wasu halayyarsa da ka sani wayanda suke da kyau ko munana, shine nake so in san wannan abun ta ɓangaren wajenka.
Eh to, gaskiya wato dangane da abokina Samir, duk wani halayensa gaskiya halayya ce ta gari. Mutum ne ba ruwansa, mutumin kirki. Don ko a makaranta ma ba ruwansa, bai fiye son irin hayaniya da mutane ba.
Ok, na fahimta. Amma bayan kai ba wani abokinsa da ka sani wanda suka shaƙu sosai?
Eh, yana da wani abokin bayani.
Very good. Za mu yi magana a kansa.
Ya mai girma mai shari'a, a yau ne wannan kotu za ta saurari karar da hukumar 'yan sanda da iyalan Alhaji Nura suka gabatar kamar haka. Suna zargin Samir Nura, wato ɗan gidan marigayi Alhaji Nura, da yi wa mahaifin shi kisan gilla.
Lauyoyin masu kara da kuma masu kariya za su iya gabatar da
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Sani, lauyan masu ƙara.
Ka ji tuhumar da ake maka?
Na yi tuhumar da ake mai girma mai shari'a.
Kana da abin da za ka iya gaya wa kotu?
Ya mai girma mai shari'a, ba ni da abin da zan iya gaya ma kotu.
Ka ɗauki lauya ko kuma ba ka da lauya?
Ya mai girma mai shari'a, ba ni da lauya.
Lauyan masu kara, kana da abin da za ka iya faɗa ko tambayoyi da za ka iya wa wanda ake zargi?
Eh, ƙwarai da gaske, ya mai girma mai shari'a.
Kotu ta baka dama.
Na gode, my lord. Mr. Samir, ko za ka gaya kotu dalilin da ya sa ka kashe mahaifinka?
Ba ni na kashe shi ba, babu yacce za a yi na kashe mahaifina.
Mr. Samir, kada ka wahalar da kanka bisa ƙwararan hujjoji da kotu da muke da shi cewa kai ne ka kashe mahaifinka da hannunka. Gwara ka sassautawa kotu domin kai ma kanka ka samu sauƙin hukuncin da za a yanke maka.
Ni ba ni na kashe shi ba. Kamar yadda na faɗa, ba ni na kashe mahaifina ba.
To idan ba kai ka kashe shi ba, wa ya kashe mahaifinka? Kuma Menene dalilinka na zuwa wannan ɗakin a daidai lokacin da aka yi wannan kisan?
Ni ba ni na kashe shi ba. Ni ma ihun shi na ji a daidai wannan lokacin, shine in taho da gudu domin na ga me yake faruwa.
Ya mai girma mai shari'a, bisa hujjojin da muke da su wanda yake ba mu tabbacin cewa Samir ne shi ne wannan kisan gilla na mahaifinsa da hannunsa. Kotu bai kamata tana ɓata lokacinta ba saboda irin kyasa-kyasan da take da su a gabanta.
Duba da nazari da wannan kotu ta yi da kuma hujjoji da lauya ya gabatar, wannan kotu duba da nazari da wannan kotu ta yi da kuma hujjoji da lauya ya gabatar, wannan kotu za ta ɗage wannan zama zuwa 12 ga wata tare da ba 'yan sanda umarnin ci gaba da bincike akan wannan zargi da ake wa Samir. Sannan kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsare Samir har zuwa ranar 12 ga wannan watan da muke ciki.
Waye, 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 waye? Yaya, samari. Sanin ku da zuwa. Ku ci abin ka ta so.
Mu ne muka zo ganin Amrat. Tana ciki ko?
Eh, tana ciki. Allah tana.
A mata magana, ka ce ta yi baki.
A ce kun ka so? To an gama. Sarki. Gida mai ganin baki kala kala.
Sauri da Allah.
Mizani aikinsa ne auni. Ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni.
Kina da baka magana ne kai?
Sai hanya ba a bi ta daidai ba.
Na ji ka shiru. Da Allah tambaye mushi ba yana magana ko baya yi.
Kai sauri ka je kai abin da aka saka ma, amma ka tsaya kana tambaya.
To an gama, Allah baka Allah baka.
Sauri.
Wai baya magana ne?
Ka tafi ka je kai abin da aka saka ka tsaya kana.
Bara kira wata.
Sajan,
Sa.
Ya magantu kuwa?
Wallahi ranka ya daɗe, har yanzu yaron nan ya ƙi amsa laifinsa.
Kai, yaron nan yana da taurin kai. Kin san me yake bani mamaki?
A'a.
Wai me zai sa ya kashe mahaifinsa?
Duniyar nan ce ta zama abin tsoro. Sai dai addu'a kawai, Allah ya shirya mu.
Allah ya kyauta.
Amin dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mai shi ba zai san dalili ba. Mizani aikinsa ne auni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Manya, dama ana ganin ku?
Ai ni zan ce haka. Tun da na tafi karatu Turai, baki neme ni ba, kika manta da ni har sai yanzu da na dawo fa ni na neme ki.
Ai na ɗauka ka manta da ni, shi sa ni ma na rabu da kai.
Ai ke kin san cewa babu yadda za a yi na manta da ke, kuma duk ɗan halak ai baya mantawa da abin alkhairi.
Wannan shi ne abin da ya sa a koda yaushe kake burge ni, ka san ya kamata.
Kin ga, manta da wannan. Na ga kaman kin fito kina ɗan farin ciki, kuma lokaci ɗaya na ga kin shiga cikin yanayin damuwa. Duk da cewar na gane cewar kina da damuwan kika fito, sai kika yi ƙoƙarin ki ɓoye min abin ya fi ƙarfinki. Menene abin da yake faruwa?
Kintace cikin hankali kwance, haja ce siyana ta sai dace.
A'a, ina Samir yake? Ya na ganki cikin damuwa, me yasa shi ya barki a cikin damuwa?
Ai shi ne sanadin zubar da hawaye na. Police!
Amrat, kin ga dan Allah, dan Allah, ki daina kuka ko kuma ki daina damu nuna wannan damuwar taki ta daina damun zuciyarki.
Rayuwa kamar hikaya take, duk wanda ya wanzu a cikinta, wata rana sai dai ya zo a cikin labari.
A lokacin da kika ce rayuwa kamar kaya take, sai na shiga ruɗani. Da kika ce duk wanda ya wanzu a cikinta, wata rana a cikin labari sai hankali na ya tashi.
Amma me yasa hankalinka ya tashi?
Mutuwa dole ce akan duk wani mai rai. Amma abin tayin hankali a nan shine babu da masaniyar ya ce tamu za ta zo mana.
Haka ne. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin summa amin.
A duk inda kake, dan Allah kiyaye kanka. Kuma ina so ka zama mai kula da addini. Kar ka sake ka yi wasa da sallah. Duk da na san ba ka wasa da ita. Kuma sannan, kar ka bari wani ruɗin duniya ya ɗebe ka. Saboda babu inda zai kai ka. Duk inda zai kai ka, hanya ce mara ɓullewa.
Insha Allah zan zama mai kiyayewa, kuma na gode da shawarwarinki a gare ni.
Ni ce da godiya da kake karɓar shawarata.
Kin ga kuwa in dai haka ne, ya kamata mu yi bincike sosai akan wannan al'amarin, domin mu gano dukkanin wani al'amari da yake a ɓoye na gaskiya a cikin wannan kes ɗin.
Haka ne, ba wai ba na son ka shiga cikin kesin ba ne ba. Kawai ina jin tsoron yadda su Umma za su ɗauki al'amarin.
Kar ki damu, babu wata matsala.
Ni a matsayina na lauya zan ba shi kariya ne kawai, ba wai don komai ba, kawai saboda ina so mu taimaka masa. Kuma muna da yaƙini akan cewa insha Allahu gaskiya za ta bayyana.
Ni ma zan so hakan, a ce gaskiya ta bayyana. Kowa ya ga.
Shikenan. Idan babu damuwa ma, ina so na gan shi.
To za mu iya zuwa yanzu ma ai.
To, za mu iya zuwa ɗin kamar yadda kika ce, amma dai ina ganin abin da zai yiwu, ki bari zan je gida, an jima sai na dawo mu je ko?
To, shikenan.
To shikenan, ba damuwa. Sunana Barista Habib. Ni ne wanda zan ci gaba da tsayawa akan kes ɗin Samir. Mun zo ne domin mu yi magana da shi, saboda ina ganin za mu samu wasu bayanan da za su iya taimaka mana a kotu.
Ok, babu damuwa, za ka gan shi, amma in one condition.
Condition kuma, yallaɓai?
Kwarai kuwa, za ka gan shi ne kai kaɗai, kuma 10 minutes.
Ok, ai in dan wannan ne babu damuwa insha Allahu. Hakan ma na gode.
Sergeant!
Yes, sir.
Za ki kai shi ya ga Samir, amma 10 minutes.
Ok, yallaɓai, an gama insha Allah.
Samir, na san ka kamar yadda na san kaina. Na san cewa babu yadda za a yi ka iya kashe mahaifinka. Amma menene abin da ya faru?
Kamar yadda na faɗa musu, ba ni na kashe Abba ba, amma na san babu wanda zai yarda da ni.
Haka ne, babu wanda zai yarda da kai. Amma ina so duk abin da za ka faɗa min, ka faɗa min gaskiya. Ka fara shaye-shaye ne?
Ta sai dace. Mai ƙarfi shi ne yake ƙwace, komai shi ba zai san dalili ba.
Ni kaina abin da nake tunani kenan.
Ok. Baki san wasu abokanansa ba wanda suke ta'ammali da irin magani na kwalaye?
Maganar gaskiya.
Baka bani amsa ba. Ina jin ka. Baka bani amsa ba.
Ni ba na shaye-shaye.
Kuma baka da wasu abokai haka wanda suke da ɗabi'a irin ta shan kayan maye?
Ba shi da irin waɗannan abokan.
Ni ba ni da wasu abokanai. Hasali ma ko da yaushe ina gida.
Kwata-kwata ma shi ba shi da abokai. Mafi yawancin lokuta ma yana gida ne. Koyaushe muna tare da shi.
Ok, shikenan.
Fine. Yanzu jibi za a koma kotu. Abin da nake so kawai shine ka bani haɗin kai. Insha Allahu ni kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin gaskiya ta bayyana.